Yarda da ƙaddara, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Yarda da Ƙaddara za ku saurara daga bakin Abubakar Sadiq Namiji Wan. Littafin da ya samu rubutu daga shahararren marubucin nan, wato Anti Hadiza, Hadiza Salisu Sharifai, ita ta rubuta muku shi. Sunan littafin da Yarda da Ƙaddara, littafi na ɗaya. Anti Hadiza Salisu Sharifai ita ta rubuta muku littattafai kamar haka: So, Ƙauna, Diana, Maraici, Salon So, Matar So, ‘Yan Biyu, Matar Uba, Dare Ɗaya, A Zatona, Rayuwata, Uwar Gida, Tutar Mata, Auren Bashi, Mu Kula Mata, Wa Nake Aure, Hargitsin Ƙauna, Mu Ma ‘Ya'ya Ne, Haka Za Ka Yi Min, Jarrabar Rayuwa, Rufai da Ko Mufida, Matsala ko Wahala, Sarauniyar Mata, Sinadarin Masoya. Tare da littafin maganin nan wanda ta yi domin mata, domin su amfana, wato Ƙasaitacciyar Mace. To wannan shine dai littattafanta wanda saura ban kirgo muku ba, iya waɗannan ma ya kamata ku gane wace ce ita. A to sunanta dai Hadiza Salisu Sharifai, ni kuma Abubakar Sadiq Namiji zan karanto muku shi. Kada ku manta fa da sunan labarin shine Yarda da Kaddara. To kun dai ji sunan labarin, Yarda da Kaddara. To Allah ya sa mu kasance cikin masu yarda da kaddara, saboda yarda da kaddara hakan yana nufin ka zama cikakken musulmi. Idan ko baka yarda ba, to fa ka bijire mu musulunci. To Allah ka hane mu bijire mu addinin mu, wato addinin musulunci, addinin Islama, wanda annabi mu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita. Yarda da Kaddara shine dai sunan labarin kamar yadda na sanar da ku. Wannan kenan. So Anti Hadiza Salisu Sharifai ta fara rubutun labarin kamar haka: Kyakkyawa matuƙa gaya, doguwa ce sanɓal da ita, sannan uwa uba fara ce sol, babu ɗigon baƙi ko ɗaya a jikinta. Murjajjen jiki ne da ita, tana da dogon baki, gashi mai tsantsi da baki, yana da ƙyalli da sheƙi tare da ɗaukan ido. Tana da fararen idanuwa masu walƙiya kamar an ɗiga musu zaiba a ciki. In ta taso tana shanye su a lumshe su kamar me ta mayar da su kalar bacci, wato CZ eyes. Idan ta kalle ka ta yi fari tare da kaɗa su, nan da nan sai ka ji wani iri. Nan da nan sai ka ga 'yan maza sun rikice sun zama menene yake musu daɗi. Tana da gashin gira da ya kwanciyarsa baƙi sitik da shi, dogon hancinta ya yi ƙara wa kyakkyawar fuskar ta kyau, wanda jama'ar ƙauyensu ba sa gajiya da kallonta, suna kiranta mai kyan ‘yar baiwa. Wannan sunayen suke kiranta da shi. Bafulatana ce usul ɗinta gaba ɗaya, cikinta da wajenta, gabanta da bayanta. Ko cikakkiyar ba Hausa a da ba ta ji, haushi haushi kawai take ji, amma ba ta jin Hausa. Sai yarensu na Gafo, Fulɓe kenan. So yau da gobe Hausawa na shiga garin su sayar nono, wato suna sayan nono a garinsu. Yau da gobe sai wannan ya ba su damar sanin menene Hausa. To asalin iyayenta sun yi yawo garuruwa da yawa, domin duk inda suka sauko to sun san wajen akwai ciyawa da ruwan sha, saboda shanunsu da ruwa da ciyawa sun janye daga gurin. To za su haɗa shirginsu su kuma yi gaba domin neman abincin dabbobinsu. Rukuni-rukuni ne, ba wai mutum ɗaya ne ko biyu ba, sun yada zango a garin Jibo. Gari ne mai matuƙar ni'ima da Allah ya wadata shi da abubuwa masu tsananin kyau. Ni'imar Allah ce da kuma baiwarsa ya azurta ƙasar da ita. Gurin yana da kyan gaske, gasa da ƙorama masu kyau da albarka. Hakan ne ya sa manoma da makiyaya suke zaune cikin albarkar gurin, suna gode wa Ubangiji da ya albarkaci wannan wajen, suna masu dogaro ga Allah da ya ba mu gurin baiwa.
Wato Malam Sambo shine mahaifi a wajen kyakkyawar Bafulatanan nan, wato Ramat. Matarsu guda ɗaya rak tun auren saurayi da budurwa da suka yi, tare da Allah ya azurta su da 'ya'ya uku duk mata. A yawon da suke yi ne suka aurar da guda biyun a wasu garuruwa daban-daban, suka yi gaba suka bar su. Sai dai wani lokaci-lokaci idan yawon ya sake yo garin da suka zo ga 'ya'yan nasu, sai a haɗu a ga juna. Lamindo da Haule wanda har sun haifi 'ya'ya ɗaiɗai duk maza, Iro da Habu. Ɗiya ta ƙarshe a wajen Malam Sambo ita ce Ramata. Wato Ramata. Malam Sambo sun iso garin Hauren Jibo, inda ya ga garin ya burge shi sosai. Tuni suka samu waje can kusa da wata ƙorama suka sauka. A nan suka saki shanunsu suka yi ƙoramar don shan ruwa. Inna Saude ta nemi manyan duwatsu a gefe ɗaya ta kafa murhu. Ta kwance kayansu ta ɗauko tukunya ta kasa. Tukunyarta ta ƙasa ta ɗora a kai. Ramata ta yoyayen kara suka hura wuta. Inna Saude ta ɗora tukunya, ta haɗo barkono daddawa da yake a dake dama suke, ta zuba a cikin ruwan miyar da ta ɗora. Ta ƙara haɗa wasu duwatsun, ta ɗauko wata tukunyar ƙasa ta ɗora ruwan tuwo. Yayin da Ramata take tankaɗe garin tuwon, Malam Sambo kuwa yana ta shirye-shiryen karare, yana yi musu ɗan ɗakin bukka domin su samu wajen kwanciya. Yana ta faman haɗa gara da zana da kara wuri guda domin ya gyara ɗakin bukkan da za su samu wajen zama. Gefen su kuma wasu ne su ma suka sauka, su ma suna ta haɗa ɗakin da za su shiga su zauna domin albarkan wannan gurin za su ci. Wata matashiyan yarinya ta yo wajen su, ba za ta fi sa'ar Ramata ba, da kara a hannunta, ta yi sallama ta ce, "Idan Allah iya, dan ɗan tsokani wuta za mu ɗora sanya sanwa." Cikin murmushi Inna Saude ta ce, "Ga ashana, idan kun kunna kwa kamin ko?" Ta sa hannu ta karɓa ta ce, "To, na gode." Ta tafi da tsallenta da murna tana miƙa wa babarta ta ce, "Gashi iya." Laminde ta ce, "Ke da zaki cono mana wuta, menene na cewa su ara miki a bar kustowa kuma?" Ta ce, "Allah iya, ba ni na ce ta bani ba, su ne suka bani da kansu suka ara min." Ta ce, "To zan tsokani wuta, shine ta bani wannan, ta ce in kin kunna na kawo mata ko?" Laminde ta ce, "To, an gode, Allah ya saka da alkhairi." Ta kunna wuta ta ɗora sanwar. Ta bar Sahura a wajen, ta taho wajen Inna Saude ta yi mata sallama. Inna Saude ta amsa da murmushinta. Laminde ta ce, "Ga abar kyastawan nan, na gode ko?" "An gode, Allah ya saka da alkhairi." Ta ce, "La, ba komai, karki damu. Mun zama ƴan uwan juna ai, tunda Allah ya haɗa mu wajen zama ɗaya, shikenan mun zama ƴan uwa." Laminde ta ce, "To, kuma ku za ku daɗe a nan isowa ba ne?" "La, ba komai ai. Ai mun zama ƴan uwan juna tunda Allah ya haɗa mu wajen zama ɗaya." Laminde ta ce, "Kuma ba ku daɗe da isowa ba ne? Ina ga baban Sahura suna ta aikin bukokinmu tare da mai gidanki." Inna Saude ta yi dariya ta ce, "Ai isowar mu kenan, muna sauke kaya muka ga zuwan ku kuma. Kin ga su har sun saba suna ta aikin su tare ko?" Suka yi dariya. "Ai dole ne idan kuka baro mahaifarku, duk inda kuka saka kafa kuka sauka da wanda kuka samu a gurin, ai su ne ƴan uwanku ko?" Laminde ta koma gurin su ta ci gaba da girkinta. Malam Sambo da Modibbo baban Sahura tuni sun haɗa ɗayan wajen na Malam Sambo, sun ɗauki rufin zana sun ɗora a kai, sun yi wajen na baban Sahura nan ma suna haɗawa a tare. Ramata ta zo wajen su Laminde ta ce wa Sahura, "Zo mu je ki raka ni mu samo manyan duwatsuna da zan ƙara gado a ɗakinmu kafin a gama naku ko?" Laminde ta yi murmushi ta ce, "Tashi mu je Sahura, sai kun dawo." Suka ce, "To, sai mun dawo." Suka riƙe hannuwan juna suka je can wajen ƙorama. A bakin ruwa suka samo manya-manyan duwatsu suka sassaka a ɗakin, suka samo karan gado suka ɗora a kai. Ta sa tabarma karauni a kai, ta ɗauko tsummo karanta kayan sawarsu ta ɗora a kai, a kan gadon. Ta sa babban mayafi ta shimfiɗa a kai, ta ɗauko buhun farke. Ta sake ɗauko buhun farkeke da ya sha ɗinki ta saka a bakin ƙofa, ta ɗaure kan gefen da na gefen. Shikenan ya zama labule, ɗakin kara ya gama yin kyau iya kyau. Inna Saude ta ce, "A a a a, sannunku da aiki.
Aiki yayi kyau gaskiya. To ku zauna ku ci abinci tukun ko sai ku samo na ɗakin su. Gashi can na ga malam sun gama aikin, za su yi alwala ma. Su kuma suka zauna suka ci tuwo, suka sha koko, suka ci suka ƙoshi, sannan suka miƙe suka tafi bakin ruwa ɗebo duwatsun da za su ɗasa a ɗaya ɗakin. Suka gyara ɗakin Salame kamar na Inna Saude, yadda suka yi wancan ɗin yayi kyau, haka wannan ma yayi kyau sosai. To tunda dai yayi kyau sosai, ni ma na tsaya a nan. Zan ɗan shigar muku da saƙonninku kamar yadda na sanar da ku cewar ku ci gaba da barin saƙonninku, ni kuma zan ci gaba da karanto muku shi ta cikin littattafai ko da ba a maida muku replay ba. Kada ku yi korafin cewa an tsaya karanta saƙo, wai rubuta saƙo. To saƙon na masu saurare ne, idan kuma ba a karanto musu suka ji ba, aka ji bayanansu, to ya kuke so a yi? Saboda haka ku yi haƙuri ku ji yadda za a karanto muku saƙon. To wannan dai tana magana ne kamar haka. Salam, bayan gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga mai nishaɗantar da kowa da kowa, musamman ma ni da nake sauraron ka a koda wani lokaci. Wato Abubakar Sadiq namiji 1, na yi matuƙar tsorata domin jin zaka tsaye da karatun littafinka, domin tamkar wani abu ne mai yaye min damuwata. Don Allah kar ka daina. Sannan kuma na ji kana faɗin cewa kai mutum ne kamar kowa, amma ka sani cewa ɗaukaka Allah ne ya ɗaukaka ka a cikin mutane. Kana da baiwar da ba kowane mutum ba ne yake da shi. Daga naka Karad Muhammad bai. To Malam Karad Muhammad, na gode sosai da wannan yabo naka, saƙonka ya isa. Salam Sadiq, ya kake, ya gida? Dan Allah Sadiq, ina son a ƙara min bayani akan maganin fitan farin ruwa. To na ji saƙonki wadda bata sanya suna ba, insha Allahu zaki ji ƙarin bayani game da matsalanki. Antina tana korafi akan yawan surutunka, shi yasa ne kuma dan bana so, shi yasa na faɗa ma ban da komai. A Jalingo nake makaranta, amma asalin gidan zamana, wato mahaifata, a Sabon Gida nake. Kuma yanzu na karɓo ma antina wayan kenan daga caji. Idan cajin ta ya sauka zan ce Sadiq namiji wanne na bama ya cinye cajin. To na gode, na barka. Thank you for any time. To saƙonki dai ya iso gare ni, na gode sosai. Assalamu alaikum Sadiq, da fatan kuna lafiya. Bayan haka ni ma abociyar jin littafin ku ce, kuma ni masoyiyar ku ce, kuma kun iya karanta littafi. Dan Allah Sadiq ka gaida min Bin Hamza. Thanks from Saudat. To Saudat, mun gode sosai, Bin Hamza zai ji, ko in ce yana jinki. Assalamu alaikum Abubakar Sadiq, may Allah guide you everywhere you go. Please, I had to saying that you will stop reading novel. Why? Please tell me. Dalilin dai kamar yadda kika ji shine an hana mu, wanda suka hana mu kuma suna da ikon su hana mu, amma Allah da komai zai daidaita, sai dai ku taya mu da addu'a. To wannan kuma ga yadda ta ce: Salam, da fatan kana lafiya, godiya muke, Allah ya ƙara basira, Allah ya bar zumunci, daga Fatima Maina Borno. To Fatima Maina Borno, mun gode sosai da saƙonki. Assalamu alaikum, don Allah ka yi haƙuri, kar ka ce na dame ka. Na kasance ina jin daɗin karatunka da kai da Bin Hamza. Ni ma abociyar sauraron ku ce a koda yaushe, a garin Kaduna nake, sunana Fatima, amma an fi kirana da Zara'u. Dan Allah ka yi haƙuri saboda ban sani ba ko na dame ka da kira. Kar ki damu, na ga saƙonki, na gode sosai. Ai dama na ba da layin dan a kira ni ne. Assalam dan uwana, dan Allah ka yi haƙuri, na gwada numban ne sai ya tafi, kuma bani da kati sosai, amma idan na sa kati insha Allah zan kira ka. Ina muku fatan alkhairi, bai bata kira sunanta ba. To ni ma na samu gabar da zan yi magana akai. A alal hakika bai kamata idan mutum bai da kati bai kira, kuma mutum bai kamata ya kira sai an ɗauka yana magana. Kai wani zai iya bari ma ya sekon 5, 10 sai ya kashe kiransa. To na yadda wasu suna rasa me za su faɗa, wasu kuma wanda kana ɗauka dan ya ta kira ka baka ɗauka ba sai ta fara. Dama ba kuna cewa ba kuma mutane rashin mutunci, amma ba ku da mutunci. A'a, kuna da wulaƙanci. Wai don ba ɗauki wayarki ba shine wulaƙanci? To Allah Ubangiji ya ba ku haƙuri. To ga wani sako kuma: Salam, na kira ba ɗaga min waya ba, don Allah ka kira ni, ga nan bata Ruqayya. To Ruki, ki haƙuri, ba na kira saboda yanayi, ban ma ga sakonki a lokacin da ka turo ba sai bayan kwanaki kaɗan. To barka da yamma yayan, na samu layinka ne a cikin littafin Agola. Idan ba za ka damu ba ina son mu dinga gaisawa. Amina ce daga Mubi, na gode. A to Amina, Na gode sosai, ba matsala, in kin kira layi ta, in dai kika same ta a kunne, zan ɗauka da mu gaisa. Abubakar Sadiq namiji ya kake? Ina abokinka? Gaskiya kuna matuƙar ƙoƙari, amma dan Allah zan rinka baku ku rinka duba wasu takardu ta hanyoyin shiri. To ban fahimci saƙon nan sosai ba, amma dai ga saƙon da kika rubuto. To na gode sosai abin da kika rubuta. Salam, da farko suna na Habiba daga Faiko. Gaisuwa gare ka, Allah ya ba da sa'a abin da kuke yi. Allah ya kare ku daga sharrin makiya. Amin. Bye. To mun gode sosai Habiba Faiko, Allah ya ƙara danƙon zumunci. Salam, amincin Allah ya tabbata a gare ka Sadiq, dan Allah ina neman ƙarashin ɗan Adam daga Aisha Maiduguri. Allah ya taimake ka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin mutanen Maiduguri, Allah ya ƙara mana soyayyarsa. To wannan saƙon kuma ga abin da ta rubuta. Salam Sadiq, ya gari? Kana magana da Aisha Nariya. Na ji littafin Bandarawo, daga nan na samu nan manka, ina son na samu na bakwai, dan Allah a ina ne zan samu, ko ya fito? To Aisha, littafin Bandarawo har na takwas ya je. To na gode sosai Aisha. Uncle Sadiq, I am waiting my answer. Ya Sadiq, sunana sunan Nobel my sweet. Sunan Nobel sweet. Na kai sun ka faɗa, me ya kai abun alfaharin da nake baki ɗaya. My love, Uncle Sadiq, miss you too. To na gode sosai ko da wannan saƙo nakin. Namiji kullum sai na nemi layinka amma baya shiga, ban samu layinka ba. Shin dan Allah duk lokacin da saƙona ya zo gare ka, ka amsa min, ni mai ƙaunar karatunka ne, ku ci kai da kai da Bini Hamza. Daga maman mama Keffi Nasarawa, ku sa ni a layin masu ƙaunar ku, na gode. To maman mama cikin garin Keffi, garin antina tare da ummana, ka gaskiya ina da jama'a Keffi. To gaskiya godiya muke sosai. Godiya muke sosai da sosai. To wannan kenan. Kar ku ce na cika ku da surutu, sakonnin ne suna da yawa, dole ne sai an dan ka karanto muku su. Assalam Malam Sadiq, ya kake, ya jin daɗi, ya aiki? Malam Sadiq, ina mai gaisuwa na haƙiƙa. Malam Abubakar Sadiq, na ji daɗin Nobel ɗin Surbajo. Allah ya taimake ka, amin. Sako daga Ummi Aisha Adamawa Ganye, na gode sosai. To mutanen Ganye, mu ma godiya muke sosai, Allah ya bar zumunci. Ina miƙa muku saƙon gaisuwa mai tarin yawa a gare ku, sai dai Sadiq ina son maka wani tambaya. To menene tambayar ki? Ki rubuto tambayar ki. Zaki ji saƙona. Salam, idan Abubakar Sadiq namiji wan ne, to dan Allah ya ɗaga wayana. Ɗazun network ne ya hana ni kira. To shikenan, zan ɗaga wayanki a duk lokacin da kika kira. Barka, ina gaisuwa daga Jamilat. To Jamilat, mun gode sosai ko? Salam, barka da safiya Abubakar Sadiq namiji wan. Ina fatan alkhairi, ina fatan ka tashi lafiya. Allah ya ƙara lafiya da ilimin da ilimi mai albarka. Na ji bayanin ku na neman taimako game da yawan karanta littafi, amma bana da halin taimako, amma ina da halin da zan yi muku addu'a gare ku. Allah ya bar mana ku. Fatima daga Maiduguri, fatan alkhairi. Kai Fati, mun gode sosai da wannan saƙo naki kyakkyawa, Allah ya bar zumunci. Assalam ya Sadiq, dan Allah idan ba za ka damu ba, dan Allah ka taimaka ka sa namba ta a WhatsApp dan girman Allah. Saboda ni mai son littafin ku ne. To shikenan, mun ji saƙonki. Allah ya ba mu ikon yaka. Yi haƙuri fa, na dame ka da ban kira ka ba, da ba zan samu wulaƙanci ba daga gare ka. Na ji bayananka kuma ina da buƙatan magana da kai, sai dai ban san haka kake ba, ban sani ba ko kana aiki. Yayi haƙuri fa in na ɓata ma. Ok, na fahimci saƙonki kuma na san dalilin da yasa kika min. Kin yi mini ne saboda na ɗauka kin tambaye ni wane ne ko sai na cewa kike nema, ko kuma ban ɗauka da wuri ba bayan na ɗauka. Yadda kike min magana da izza da gadara, kin ga kuma na baki amsa daidai yadda kika gaya min magana. Shine ya ɓata miki rai yasa kika turo min wannan saƙo.
To ba haka nake ba, kuma dai bana fatan duk mutumin da ya ɗauki waya ya kira ni na ɓata masa. A to duk mutumin da baya harka da mutane gaskiya ba zai sanya yanayin jama'a yake ba sai in ya fara gwada. To an ce wai kowa ya raina tsayuwar wata ya hau ya gyara ko? To gaskiya ba zan ce haka ba, sai dai na ba ma duk wanda na ɓata mara haƙuri. Idan na ɓata ma na maka ba daidai ba, kai haƙuri, saboda ba zan taɓa yiwuwa ya kasance zan iya kula da kowa a lokacin da ya dace kuma yadda yake so in tafiyar da shi haka zan tafiyar da shi ba. Saboda idan wani na sha'awan baki, wani ba baki yake sha'awa ba. Idan wani na sha'awan kalan magana ta ɓangare kaza, wani ba ta haka yake sha'awa ba. Saboda haka duk abin da zaka ma wani, in dai ba ta ɓangaren da ya zo ba, gaskiya ɓata mishi zaka yi. A ci gaba da haƙuri da mu. To wannan sako dai, Abubakar Sadiq namiji, dan Allah ka yi haƙuri, mijina ne ya shigo shi yasa na kasa ci gaba na gudu. Sorry, a sai ba haka take nufi ba. Mijina ne idan ya tashi zai sadu da ni nakan ji zafi da raɗaɗi. So dan Allah dan Annabi, abubuwan da ka lissafo wanda zai na manta, dan Allah, dan Allah ka tuna min da wannan abubuwa da ka ce suna maganin wannan lalura. To wannan shine sakonta. To in Allah ya sayar da ki bi ni a hankali cikin littattafai, za ki ji sakonki, kuma in Allah ya sa da za in Allah ya taimake mu, matsalar ki za ta warku. Salam, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya mai daɗin suna. Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana. Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya da kuma mahasada. Allah ya ƙara maka ilimi da basira. Sako daga mai sonka Fatima Bintu M Mustapha Abubakar Koko. To Fatima M Mustapha Abubakar Koko, mun ji saƙonki, mun gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Please namiji, help me and pick my call. I know you are a good person. Thank you very much. Please, I am sorry for disturbing you, my brother. I need your help, please. To ta yaya kike so na taimake ki, Hajiya? Ki faɗa min ta hanyar da kike so na taimake ki, ni kuma na yi miki alƙawari, wallahi in dai ina da dama zan taimake ki. Muna muku godiya, amma dan Allah Nobel biyu wanda ba mu samu ba, mai suna ɗan sanata da kuma bankaɗa. Na gode, Adama Abba Sani daga me ina kenan. To shikenan, koma daga ina ne Adama Abba Sani, mun ji sakonki. Nobel ɗin ban kaɗa ba mu makaranta ba, haka nan ɗan sanata ni ban ma san labarin ba. Sorry, na san labarin amma gaskiya ba mu karanta ba. Salam ya Sadiq, ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake lafiya, amma ni dan sau ɗan da damuwa ina son ka ya Sadiq, kai ma ka so ni dan Allah, bisalam. To ni ma ina son ki kamar yadda kike so na, duk da ban gane mai magana ba. Salam, dan Allah ka dinga ɗaga waya, wallahi hakan ba daɗi, na damu da baka ɗaga wayata ba. To idan ban ɗaga wayar ki ba ki min sako, na san ko wayata tana kulle, zaran na kunna zan ga saƙon. Idan ya shigo, ko da ban karanta yau ba zan karanta gobe, ko da ban karanta gobe ba wata ran zan karanta, tunda ba zan share ba, na share sako sai na karanta. To amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ran Lahadi na ganka ka kawo littafin Binta a bakin kasuwan Jalingo, dan Allah za mu iya yin abota da kai? To ikon Allah, kin gani amma kika ga zai yi min magana a gurin sanda na wuce sai kika min sako. To shikenan, ba ma kasuwan Jalingo na kawo littafin ba, har ni karan kaina ai ina kasuwan, wato ina dai ga cikin garin Jalingo kamar yadda saƙon ki ya zo. Saboda haka a nan zan dakata, saboda na ga kamar harara na maman Muhafiz take. To maman Muhafiz, kada ki min kuka, bari na dakata anan. Ta ce na fiye surutu, sai karanto saƙonni nake saboda babu sakonki a ciki ko? To shikenan, tunda babu sakonki shi yasa na san kike wannan korafin, amma da zaran da akwai sakonki a ciki to zaki ji. To da Allah duk mutanen da basu ji sakonnin su ba za ku ji a gaba. Sannan kuma za mu tace karanto sakonnin, saboda idan baka gyara sakonka da kyau ba, ka yi adireshi da komai, gaskiya ba za a karanto ba. Abin da yasa muke karanto kowanne saboda mu tabbatar ma mutane muna kallon sakonninsu kuma muna karantawa kuma muna jin korafinsu game da mu da komai da komai na bukatunsu. To sai dai ku ci gaba da haƙuri da mu har ila yau daga Sadiq Abubakar Namiji. Kamar yadda na sanar da ku dai, shagona yana ga ai kun sani ma, to mutum da ya dan Jalingo kan ko bako ne idan aka ce masa bakin kasuwa Duk inda ka ɗauko mutum ka ce bakin kasuwa, zai kai ka. To daga bakin kasuwa sai ka ce daga bakin kasuwa daidai layin 'yan nono, kana wuce kwamfuta baban yaya kaɗan kamun ka kai tashar lau, za ka duba gabar, kana duba gabar za ka ga shagona tare da sunana a manne. Inda kana tafiya ko daga cikin, ko in ce majalisa ne na Islamic Chemist ko gabar da yamma, duka inda ka duba za ga shaguna ne nan da ake sai da magunguna na Hausa, wato na Islamic. To a tsakankanin waɗannan shagunan akwai shaguna a gurin, daidai gurin da ake sai da tukane ɗin nan. Yawa, kuna wuce kemis nan kaɗan, ko kemis ne zan ce ko ya ne ma. To shikenan dai, sai kun zo za ku ga gurin, ba sai na cika ku da surutu ba. A ci gaba da labarin dai. To kawai mu ci gaba da labarin kawai, tunda dai har hakan kawai da yayi hakan dai. Bintu Afwan, a cikin littafin ki naje ina rubuta sako ko, to ba sai na haka ba, mu tafi kawai. Yi haƙuri, na ɓata muku duk, ku yi haƙuri ku zo mu tafi. Dama in ka ɓata mutum ka ba shi haƙuri, shikenan sai a zama zaman lafiya, shikenan dai. To a yadda dai al'amarin ya kasance mana, to ku kun san sha'anin dai rayuwa babu yadda ba ta kasancewa. To bisa haka ɗin dai shikenan dai, kawai sai mu tafi ɗin dai kawai cikin labarin inda muka tsaya. Oh, to shikenan dai, kamar dai haka dai sai suka koma rafi suka yi wanka a can, suka kaɗo shanu, suka zo suka yi alwala, suka yi sallar su, sannan suka zauna tare da iyayensu. Kowa yana ba da labarin inda suka baro, a inda suka baro yanayin gurin. A hankali shakuwa ta shiga tsakaninsu, suka zama kamar yan uwan juna. Abinci da malam da baban Sahura suke cin abincinsu ƙwarya ɗaya ba sa rabawa. Haka iyar Sahura da innar Ramata ƙwaryarsu su ma ɗaya, Sahura da Ramata ƙwaryarsu ɗaya. Komai tare suke yi, kuma duk abin da za su yi tare suke zuwa. Bacci ne kawai ke raba su. In dare ya yi kowace sai ta shiga ɗakin babarta ta kwanta abinta. A hankali suka fara sabo da yaran garin, har sukan fita dandali wasa wajen su da daddare. Idan dare ya yi sukan iya shigowa su yi wasa da yaran gari. Da safe Sahura ta fito daga bukkarsu ta ɗauko tulunta ta yo bukkar su Ramata, tana kwaɗa mata kira, "Ramata, Ramata, fito mu tafi rafi ko?" Da safe Sahura ta fito daga bukkarsu ta ɗauko tulun ta tayo bukkar su Ramata, tana kwaɗa mata kira, "Ramata, Ramata, fito mu tafi rafi." Ramata ta fito tana miƙa, ta ɗauki nata tulun, suka ci ɗamara da gyalulukansu, suna tafi suna waƙe-waƙensu, suna tsinkar 'yan ciyayi da suka yi kore shar. Suka ƙarasa rafin, kowace ta sa tulun ta ɗebo ruwa a ciki. Suka ɗaura a kansu, suna tafe suna hirarsu. Daga bishiyoyi wasu matasa suka diro suna yi musu murmushi. Dukansu biyu murmushi ɗauke a fuskansu. "Ku kawo mu ɗaukar muku ruwan ko?" Cikin kunya suka ce, "A'a, haba, ku bar shi kawai, mun gode wallahi." Sadau ya sa hannu ya ɗauki tulun kan Ramata ya ce, "Haba, haba, baki ga yadda kike ba ne? Ai kin fi ƙarfin ɗaukan wannan a kanki. Haba, ai bai kamata a ce ba." Cikin jin kunya ta ce, "Saboda me? Alhalin ba ne kaɗai ce nake ɗebowa ba, dukkan 'yan matan ƙauyen nan muna yin rafi." Ya sassauta murya ya ce, "Ai ke daban ce Ramata, kin fi su. Baki ga ko a dandale kowa burin shi ya ga ya kin kula shi ba? Ba kowane saurayi a nan garin da kike kallo burinsa yayi magana da ke. Baki ga yadda zuciyoyi take yin ciwo ba idan na ga wani yana yi miki magana? Zuciyata kamar ta fito ta fashe, haka nake jin takaici. To inda nake jin sanyi da sauƙin abun da ba kya kulawa, ba kya kula kowa, a nan nake jin sauƙi a cikin raina. Ba kya sauraron kowa, in ya zo miki da magana ba kya kallon shi." Ta yi murmushi ta ce, "To me zan kula su? Kuma in na kula su me zan ce musu? Ni ba na son magana namiji, ba na son namiji ya min magana." "A ara mata, amma ban da ni dai a cikin su ko? Ina fatan baki sa da ni ba a ciki ko?" Cikin kunya ta ce, "Har kai mana, har kai ma, kai ma ba namiji ba ne?" Ya ƙara yin ƙasa da muryarsa, "A'a Ramata, ni mai son ki ne, so nake na aure ki, kin ji? Kar ki saka da ni." Ta ji kunyar maganarsa, don haka ta rufe ido ta zura da gudu, don maganar tasa ta yi mata nauyi a cikin kunnenta. Ya bi ta da kallo yana murmushi. Ya juya ya kalli abokinsa Ardo yana ɗauke da tulun Sahura, suna tafi suna hirarsu, shi kuwa tasa ta gudu saboda kunya. Sai da suka zo bayan bukkar su Sadau ya sunkuya a hankali ya aje tulun, yana ɗago kansa ya ga Ramata tana leƙensa ta gefen bukkar su. Suna haɗa ido ta ciki tana murmushi. Ya rinka ɗaga mata hannu yana dariya har sai da ya haɗo ya ɗorawa. Sahura tulun Ta akan sannan ya riƙo hannun Sadau yana jansa suka tafi. Shi kuwa yana ta waiwaye Ramata, yana ɗaga mata hannu, yana waiwaya yana kallonta. Da haka suka bar rugar tasu suka tafi. Ramata ta ɗau tulun ruwan za ta yi magana da shi gaban bukkarsu ta aje, ta zauna waje ɗaya kawai. In ta tuna abin da ya ce mata sai ta hau murmushi ita kaɗai. An sha cewa ana santa, domin kuwa kowa ya buɗi baki zai ce mata mai kyau ce ita, mai kyau ce ita, ita kyakkyawa ce. Don haka samarin suke cewa suna santa, har wasu daga cikin 'yan matan sukan ji haushinta idan tana da wannan dandalin. Ita kuwa ba ta kula kowa, ba ta ba wa kowa fuska, don ba wanda take so a cikinsu. Amma a yau sai ta ji Sadau ya burge ta, ya kwanta mata a cikin ranta. Sahura ta zo ta zauna kusa da ita ta ce, "Ya dai Ramata, yau dai Allah ya kama ki, kina cewa kowa ba kya san shi, ba kya san shi, yau na ga wanda kike so." Ramata ta rufe idonta tana murmushi. Tun sanda su Malam Sambo da Malam Rabo, wato baban Sahura kenan, suka sauka a garin, sai da suka nemi gidan mai gari suka je suka nemi iso, mai gari ya san da zaman su, kuma lokaci lokaci sukan je fada su kwashi gaisuwa har da abin arzikin su. Hakan ne yasa suka saba da mai gari da jama'ar fada gaba ɗaya. A yau ma mai garin ne ya aiko musu da gayyatar ɗaurin aurensa, zai yi amarya, zai cika mata ta huɗu, kuma yarinya ce domin budurwa ce, daga birni aka bashi aurenta. Mai gari da jama'arsa suka je saboda akwai nisa. Jama'a da yawa ba samu zuwa ba, sai yanzu da mai gari ya dawo ake kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, ana ta wadaƙa da shinkafa da nama domin tare aka haɗo amarya da rakiyarta. Garin ya cika sosai domin kuwa sai da ya je. Iya Laminde da Inna Saude su ma sun je, suna gidan mai gari ana cin biki da su. Haka Sahura da Ramata su ma gidan mai gari suna kallon shagali da budiri, yayin da ake ta kaɗe-kaɗe da raye-raye ana casu iya casu. Ana zuwa ganin amarya, 'yan garin ana ta tsegumi ana cewa budurwa ce amma take haka babba. Ai wannan uwar mata ce, don wannan da ganinta za ta yi shekara 20. Kowa da albarkacin bakinsa yake tofa, eh lallai uwar mata ya kwaso, gaskiya kan wannan babba ce. Wannan a ce budurwa, kai gaskiya su ba su taba ganin budurwa irin wannan ba. Wacce budurwa ce za ta abarta babu aure har shekara 20? Kai gaskiya ta girma da yawa. To yan karkara kenan. Mata ana ta kasa musu shinkafa a faifai, koma kowa loma ɗaiɗai suna ɗiba suna ci, zuciyarsu cike yake da farin ciki, yau suna wadaƙa da shinkafa, yau auren mai gari. Ana ta yawo da shinkafa an kakkasa, duk wanda aka da shi ya kwashi kashe ɗai. Haka 'yan mata da samari suna ta faman kaɗe-kaɗe da raye-raye, ana ta shagali da budiri. Yau mai gari yana cikin nishaɗi, ya samo amarya daga birni wayayyiya, 'yar boko, don haka ya saki aljihu ake ta yin shagali da bidiri. Sai cikin dare sannan mutane suka fashi. Gidan mai gari kuwa kwana aka yi ana bidiri. Sai bayan kwana 3 sannan 'yan aiki, wato 'yan kai amarya, suka koma birni da ɗimbin alheri daga mai gari da ya musu, tare da wasu manya-manyan gari. Yayin da kowa sai yake karɓu, shi yasa yake tarban bakin mai gari. Suka bar amarya tasu tana ta gunshike kukanta ita kaɗai, ala dole za a tafi a barta ba tare da yan uwanta ba. Ramata da Sahura suna kaɗa shanunsu suna ta tafiya kiwo, sun rataya sandunansu a wuya, suna tafi suna tsalle-tsallensu kamar yadda suka saba. Suka tsaya a wata bishiyar mangoro, Ramata ta sanda sandanta ta riƙe, ta ringa kaɗo nonuwan Sahura tana kwashe musu nunannu, tana kwashe musu. Sai da suka tara sannan suka bi shanun nan su da gudu, ganin sun yi musu nisa saboda kada shanun su je su yi barna. Sai da suka je waje mai ruwa da yalwa ciyawa a wannan gurin wadatacce, sannan suka ƙarasa bakin ƙoramar suka wanke mangoron su. Shanun su ma suna ta kiwon su babu wasa, su kuwa suka zauna gefen ruwan, kafafunsu sai na cikin ruwa, suna wasa da ruwan, suna shan mangoron su ta ciki. Gefe ɗaya yara maza suna wanka, can guda biyu 'yan mata suna wanki, manyan mata da ɗaurin ƙirji, ƙananan kuma ba sai na faɗa ba. Mayafansa sun yi gammo da su don ɗora akan rusuna ɗauke da tulunsu sun zo ɗiban ruwan girki. Wato wasu kenan daga cikin 'yan matan. Ramata suka gaji da wasa a bakin ruwan, suka koma kan ciyayi ƙasan wata bishiya mai yalwar ganye suka yi kwanciyarsu a wurin. Suka kama baccinsu, sai yamma suka tashi suka yi alwala suka yi sallah, sannan suka kaɗo shanunsu suka yo gida. Suna tafiya a dajin suna kaɗo mangoro suka taho da shi gida. Da safe Sahura ta tashi da zazzaɓi, ko rafi bata samu ta je ba domin ɗiban ruwa. Sai Ramata ce ta ɗebo nata ruwan, ta ɗebo na su Sahura. Ta shiga ɗakin su Sahura ta tarar da ita a kwance akan gadon karansu. Ta taɓa jikinta, har a lokacin gaskiya jikin da zafi. Kin shan jikon da inna ta jika miki ta yi? Ta ce na sha, shi ne ma in na ji daɗin jikina nawa. Yayin da kuma kamar dai bata sha ba, na san da niyya bacci na farka zan ji na ware. Saboda haka karki damu, insha Allahu zan samu sauƙi, ina yin bacci. To Sahura, Allah ya ƙara afuwa ko bari na je ki kiwo dan kin ga lokacin tafiya yayi. Dan Allah ki rufe idonki ki samu ki bacci, kar ki yadda, kin gane, saboda da dare mu samu zuwa filin wasa ko? Ta ce to. Ta rufe ido. Ramata kuma ta fito ta kaɗa shanu ta tafi kiwo. Tana tafiyarta tana tsalle-tsallenta, daga bayanta ta ji an riƙe sandarta. Ta waiwaya a firgici, Tanimu ta gani a tsaye yana murmushi mai kama da yaƙi. Ta ce, a malam lafiya? Ina ruwanka da ni? Ya ce, wai don kin ga ana son kike wani yi wa mutane yanga ko? Kaga ya kina ma mutane wani miskilanci, ka ganki da miskilanci, ba kya son yi wa mutane magana. To na gaya miki ina son ki din, sai me? Ta fisge sandarta. Allah ya sauwaƙe, me zan yi da kai? Wallahi ba na son ka. Ta zura a guje ta shiga cikin shanunta, ya ƙwalla da ƙarfi. Yarinya dole sai na aure ki, ko ba kya so ko kina so ko so, dole ne sai na so ki, yauwa dole kuma ke ma ki so ni, ko dan ta ƙarfi ne. Kaga yarinya kawai. Ta ce Allah ya tsare ni da kai, Allah ya shiga tsakanina da kai, wallahi ba ni son ka. Ya juya ya tafi, ita kuma ta ci gaba da tafiyarta cikin shanunta. Daga bayan bishiya ta hangi wata mace, ta ci gaba da tafiyarta. Sai da ta zo daidai bishiyar sai matar ta yi saurin fitowa tana rawar jiki, ta rinka cewa don Allah yarinya ɗan tsaya ki taimaka min. Ramata ta tsaya kyam. Matar ta ƙaraso wajenta, don Allah ki taimaka min, ki nuna min ta inda zan bi na fita na hau mota na koma garinmu. Ramata ta kalle ta cikin mamaki ta ce garinku? Ina ne garin naku? Ta ce ni ‘yar Kano ce. To ban san ta yadda zan fito titi na koma gida ba, don Allah ki nuna min. Ramata ta ce Allah ban taɓa fita titi ba, bari na ga mota ko na san inda ake hawa mota. Kin ga kenan? Ba yadda za a yi na sani. Matar ta ɗora hannunta a ka ta ce na shiga uku, yau ya zan yi don Allah. Ramata ta ce ki koma inda kika fito mana. Ta ce ban sani ba, ban san ta inda zan bi na koma ba. Ya za ki ce min baki taɓa fita titi ba alhalin gashi kin fito kiwo da shanu? Wa ya san iya inda za ki tsaya? Ramatu ta ce Allah duk yawo na iya dajin nan ne, ban taɓa fita titi ba, bare na ga wata mota. Ina dai jin labarin mota a gun ƙawayenmu 'yan ƙauyenmu da yake suna zuwa cin kasuwa a cikin gari. Ta kuma tafe kai, wayyo Allah, an cuce ni, maraici bai yi ba gaskiya, rashin iyaye bai yi ba, rashin uwa shi ya ja min haka, ake wulaƙanta ni haka, Allah sarki duniya. Ramata ta ce daga ina kike? Waye ya wulaƙanta ki? Faɗa min na ji. Babana mana, babana ne ya aurar da ni ga tsoho kuma ɗan ƙauye. Ramata ta ce nan garin aka kawo ki? Nan garin aka kawo ki aure? Ta ce eh, ni ce amaryar mai gari. Ramata ta zabura. Amma kika fito, matan mai gari fa ba sa fitowa, komai yi musu ake yi, bare ke amarya, me kika fito yi? Ta ce garin mu zan gudu, ba zan iya zaman ƙauyen nan ba gaskiya. Ramata ta ce haba dan Allah, ke kuwa me yasa haka dan Allah? Ta ce ni dai ki nuna min hanyar da zan bi na bar garin nan, kin ji, dan Allah ki taimake ni baiwar Allah. Ta ce wallahi ban sani ba, sai dai taimakon da zan yi miki na raka ki gidan mai gari don gudun kada ki haɗu da ɓata gari, kin ji? Ta zaro ido a tsorace, akwai ɓata gari a garin nan ne? Ta ce eh mana, har da namun daji ma akwai a cikin wannan dajin da kika dosa. Wayyo wayyo Allah na, dan Allah zai ki raka ni na koma, wallahi zan koma. Ta ce to.
Ta kaɗo shanunta suka taho, sai da suka biyo ta rigarsu suka shiga bukkarsu da sallamarsu. Innata, Inna Saude da take ɗan gyangyaɗi ta ce, "A'a, har kin dawo? Ina kika samu baƙuwar kuma?" Ta ce, "Amaryar mai gari ce, ta yi ɓatan kai ne za ta gidan mai gari." Ta ce, "To mazarakata, amma kada ki daɗe." Ta ce, "To." Amarya ko mamaki take, yanzu waɗannan bayan Allah haka suke kwanciya a wannan waje, ba gida ba ƙofa bare ƙyaure, haka suke kwanciya a kan kara shine gado, ɗakin babu gini ba filasta, da ɗan ƙasa ma babu, ballantana maganar ledar tsakar ɗaki ko ‘yancin tabarma ma a ɗan samu. Domin Inna Saude haɓar zaninta ta shimfiɗa ta kwanta a ɗan tangaran ƙasa ta kwanta abunta, don ma gurin ya ɗan dandaɓe da kanshi. Suna tafiya amma amarya tunani take yi, jibi yarinyar nan, jibi yarinyar nan fa Ramata, yadda take da kyau da kyan diri, na rantse da wannan yarinya a birni take ba ita ba auren talaka har abada, sai shahararren mai kuɗi ko mai mukami. To duk inda take rayuwa fa, kalli ɗakin da take kwanciya, amma ji yadda take da kyau da kyan ƙira. Lallai ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Can mai gari ya rikice, tun safe bai ga amaryarsa ba, ya kirawo fadawansa, wasu daga ciki a ɓoye ya gaya musu bai ga amarya ba, amma su tafi neman ta a ɓoye, domin abun kunya ne a gare shi a ce amarya ta guje masa don ba ta son sa. Fadawa sun bazama neman ta. Mai gari ya kasa zaune ya kasa tsaye, yana ta leke-leke ta ko ina, ta ina zai hange ta, ta ina ne zai hango amaryar tasa, ta ina zai hango fadawa sun gano mata shi, amma ba amarya ba fadawa. Hankalinsa ya tashi iya tashi saboda gaba ɗaya tunaninsa ya sauya, amma kuma can cikin ikon Allah ya hango ta sun taho da wata yarinya wacce bai san ko wace ce ba. Ya ji wani sanyin daɗi ya ratsa ko ta ina a cikin zuciyarsa. Ya ɗaga hannu sama yana yi wa Allah kirari tare da godiya. Ya koma ɓangaren amarya, ya shiga ɗakin ta ya zauna a gefen gado yana jiran shigowarta. Suna shigowa falon, Ramata ta ga katon falo, ga kafet a malale a shimfiɗe, ga tuntunan irin na sarakai a aje. Ramata ta tsuguna daga ƙofar falon, amarya ta ce, "Ki shigo mana." Ta rarrafo ta hau kan kafet ɗin, tana zama ta ji taushi, ta ce, "Don Allah amarya, ya kuka iya haɗa ciyawa kuka dinke su haka, kuka shimfiɗa su haka suka yi kyau irin wannan?" Amarya ta yi dariya ta ce, "Haba haba, wannan ba ciyawa ba ce, sunansa kafet, a birni ake samu." Ta ce, "Au, yana da kyau, ga laushi." Amarya ta ce, "Don Allah ki samo min ƙawaye ki wacce ki samo min ƙawayenki wacce ta sanya ta fitar da ni na hau mota na gudu garinmu." Ramata ta ce, "Haba ke kuwa, don Allah ki yi haƙuri ki zaman ki, kada ki tafi, ke da kika zo aure yaya za a yi ki gudu?" Amarya ta ce, "Baki san matsalar ba ne, kin ga lokacin da muke tare da babanmu da babarmu, baki ga yadda babanmu yake son mu ba. Har yayo aure matar babanmu tare da ‘yarta agola kusan sa'a ta ce, komai babanmu tare yake mana. Wata rana babata ta kwanta rashin lafiya, yadda take karewa har ta mutu ba wanda ya lura da ita. Tun daga lokacin na shiga matsala da kuncin rayuwa a gidanmu, wanke-wanke da shara da duk wani aikin wahala a gidanmu ni ce. Idan babanmu ya siyo abu mai daɗi sai dai su ci da ita da 'ya'yanta, har agolan da ta zo da ita ma ta fi ni daraja. Ni kuwa ina gani ba za a bani ba, sai dai na ci kamar yadda zan ci naman ubana. Ta zuga babana ya kai ni bodi. Na sha wahala a makaranta wajen manyanmu, ita kuwa 'ya'yanta suna gabanta suna makarantar su je ka dawo, ba sa shan wahalan karatu. Na sha wahala a makaranta har kuma ya zo ya wuce, na fara jin daɗin karatun nawa, na mai da kai sosai, na mai da hankali wajen karatun, don na san shi kaɗai ne gatana, tunda bani da uwa bani da yayye ko ƙanne sai wanda muke uba ɗaya. Na yi wata jarabawa da ake cewa qualifying, na ci, ita ko yarta bata ci ba. Muna shirin zana jarabawan gama makaranta wato WAEC da NECO, matan nan ta sa aka ɗauko ni daga makarantar wai aure za a yi min. Ban taɓa sanin miji ba, ban taɓa ganinsa ba, ban san a ina yake ba. Sun ci kuɗin mai gari wanda sisin kobonsa ban taɓa ci ba tun da na zo duniya. Ban san ma yaya al'amarin yake ba. Ashe wai ƙaninta ne ya zo bautar ƙasa garin nan, ya je yake ba ta labarin surkikin jejin nan.
Shine ta ɗarsa wa zuciyarta ta ƙulla min wannan makircin. Ƙaninta ne ya yi wa mai gari hanyar aurena, ta kawo masa tallan hotona. Don Allah wannan wani irin walakanci ne aka min, wannan wani irin cin zarafi ne aka min. Ga karatuna nan mai daraja an guntule min shi. Ramata ta ce, dan Allah dan annabi ki yi haƙuri, na haɗa ki da girman Allah ki zaman ki a ɗakin mijinki. Wallahi mai gari bawan Allah ne, mutum ne mai karanci, yana da tausayi, mutum ne mai tausayin ɗan adam, kin ji? Ni wallahi na san mai gari sai ya maye miki gurbin mahaifiyarki da kika rasa a baya. Dan mai gari adalin mutum ne, komai kike so zai yi miki, kuma zai sa ido sosai a kanki, ba zai bari a cuce ki ba, kin ji? Kin ga mu ma ƴaƴan ba ƴan asalin garin nan ba ne, Fulani tashi ne. Muna tashi ne daga wannan gurin mu koma wannan gurin. Babana da Malam Sambo tun da muka zo ba baya mazancin mu kuma wata tafiya waje saboda alherin mai gari da kirkinsa. Dan Allah ki zaman ki nan mu zanna tare, kin ji? Dan Allah kar ki guje mu. Amarya ta ce, to zaki rinka zuwa kullum kina taya ni hira? Ta ce, na yi alkawari kullum zan zo kafin na tafi kiwo. Amarya ta ce, to na haƙura saboda ke zan zauna. Mai gari ya ji tausayinta ya kuma ji daɗin yadda ya ji ta haƙura za ta zauna da shi. Ya yaba da hankalin Ramata, ya ji ƙaunarta da na mahaifinta ya ƙara ratsa shi saboda yadda ta samo masa kan amarya ta ce ta haƙura za ta zauna. Ramata ta tashi za ta tafi. Amarya ta ce, bari na samo miki abinci a kayan gara ta ko? Ramata ta ce, ki bar shi kawai, sauri nake yi. Kin ga innata ta ce kada na daɗe ko? Ta ce, to in an jima za ki dawo? Ta ce, eh zan dawo idan mun fito dandali, kin ji? Kar ki damu, ki kwantar da hankalin ki, za ni dawo. Sannan ta bata ta tafi. Ita kuma ta koma falon ta zauna, ta dafe kai tana ta kuka. Mai gari ya fito daga ɗakin ya zauna kusa da ita a gigice. Amarya, ina kika fice kika tafi? Ke da ba sanin gari kika yi ba, ina zaki? Ta ce, garin mu zan koma, ina neman hanyar da zan samu motar tafiya. Ya kwantar da kai da murya kamar ba mai gari ba. Haba haba amaryata, dan Allah ki yi haƙuri ki zauna, kada ki guje ni, ina son ki, ina ƙaunar ki da zuciya ɗaya amaryata. Ina za ki samu mota a jejin nan? Kina ganin inda aka sauke mu da muka taho da ke daga ɗaurin aure, sai keken mu na shanu aka kawo muku, shine fa muka taho da shi. Ki duba ki gani san tafiyar da muka yi tsakanin mu da inda mota ta zo ta sauke mu kafin mu shigo garin nan. Dan Allah kada ki kuma suɓucewa ki tafi, kin ji? Ki je ki faɗa wani jejin namun daji su cinye ki. Dan Allah kin ji? Ki yi haƙuri ki zauna da ni, kin ji? Ta kuma fashewa da kuka tana cewa, haƙiƙa ba dan gamuwa da yarinyar nan Ramata ba, haƙiƙa da ba zan dawo ba. Gwanda namun daji su cinye ni da rayuwata, na yi rayuwa cikin kunci da zan kuma faɗawa a dalilin wannan aure da aka yi min na son zuciya. To dan yarinyar nan Ramata ta kwantar min da hankali, ta gaya min kai adalin mutum ne, za ka riƙe ni da daraja da mutunci, za ka rungumi maraici na. Ta ɗago kai cikin kuka ta haɗa hannuwa ta biyu ta sa shi daidai bakinta tana roƙonsa. Dan Allah mai gari ka taimake ni, ka tallafa ma rayuwata, kada ka cutar da ni. Ka zauna da ni dan Allah da zuciya ɗaya, ni kuma na yi maka alƙawarin biyayyar aure, zan maka biyayya yadda ya dace. Zan yi maka biyayyar aure yadda Ubangiji ya shar'anta a kaina. Tsananin tausayinta da ƙaunarta ya cika zuciyar mai gari, sai ga mai gari ya fara sharɓar hawaye, ya jawo hannunta tana kuka, ya dinga jijjiga ta da alamar rarrashi. Kada ki damu, ki daina kuka amaryata, na yi miki alƙawarin riƙe ki bisa gaskiya da amana. Kada Allah ya bani ikon ranar da zan cutar da rayuwarki. Sai Luba, Sailuba, ni da kika ganni mutum ne adali kamar yadda Ramata ta gaya miki, kuma babu wanda ya isa ya takura miki tun da ɓangaren ki daban na mata na daban. Kina da masu hidima da za su ringa kular min da ke da duk abin da kike buƙata na tanadar miki. Ni ba ‘ya'ya ne da ni ba, bare su takura miki. Ban taɓa haihuwa ba, kuma duk abin da kike so shi zaki ci. Zan sa a siyo miki komai na kayan abinci irin naku na 'yan birni. Ba ruwanki da wani tuwon ƙauye, daidai da fura nono sai dai ki sha don sha'awa.
Ba don yunwa ba. Ta ce, to yallaɓai, na gode, Allah ya bar mu tare, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya tare da zama haƙuri. Ramatu tana komawa gida wajen su Sahura ta wuce ta same ta, ta zauna ta gama shan madarar shanu mai ɗumi da aka tatso mata a lomanci. Ramatu ta zauna kusa da ita ta ce, ya jikin? Na ji sauƙi. Tunda na yi bacci na farka na ji jikina ya ware, ba komai, ba na jin ciwon ko ina. Na ga tun ɗazu shanu a gida, na ce yau kin dawo da wuri, amma ban ganki ba. Ina kika shiga ne? Ramatu ta gyara zama ta ba ta labarin komai da ya faru da amaryar mai gari. Sahura ta ce, ke Ramata, yanzu kin sami shiga gidan mai gari har ɗakin amaryarsa? Kwarai kuwa, na shiga har cikin ɗakin amaryarsa. Aljannar duniya, wani ma kekin abu ne mai laushi, ina takawa na ji kafata ta nutse a ciki, sai da rarrafe fa na hau. Kin ji taushi da laushi kuwa? Allah da na zanna wani daɗi na ji, wannan da za mu samu irin sa mu rinka kwanciya da mun sha bacci mai daɗi. Allah, ke dai bari kawai, sai na kai ki anjima da daddare idan mun fita dandali. Ta ce za mu je har ɗakin ko? Za a bar mu mu shiga kuwa? Eh, za a bar mu mana, idan sun hana mu ma sai mu ce su ga yawa amarya mu ne, za ta ce a shigo da mu. Ai kuwa za mu je. Yau zan shiga gidan mai gari, in ji Sahura kenan. Daga nan Ramata ta bata labarin haɗuwarsu da Tanimu da yadda suka yi da shi. Sahura ta dafe ƙirji cikin zaro ido da tsorata ta ce, Allah ya raba ki da sharrin Tanimu. Kin san su ne shegun dajin nan ko masu ta'addanci a ɓoye ko? Ramata ta ce, Allah ya fishe mu. Allah zai yi min tsari da mugun halinsa domin bai isa ya min komai ba sai da izinin Ubangiji. Sahura ta ce haka ne. Da daddare da wuri suka shirya suka yi kwalliyar fita dandali. Sahura ta leko ɗakin su Ramata ta ce, Ramata, ki fito mu tafi, kin ga kyallin wutar ƙara can a dandali har an kunna ta ko? Ki sauri, mu yi sauri mu je gidan mai gari kafin mai kalangu ya fara ko? Ramata ta fito cikin shigarsu da kayan Fulani suka kama hanya sai gidan mai gari. Suna zuwa ƙofar gidan wani dogari ya taso ya tare su, ku, ku, ku ina za ku je? Wajen wa kuka zo? Da ‘yan saurinsa ya taso, a'a ƙyale su, ɗazu mai gari ya kira ni ya ce min duk sanda Ramata ta zo a rinka barinta tana zuwa. Wajen amarya za ta shiga, aka buɗe wa su Ramata ƙofa suka shige cikin gida. Suka yi sallama ƙofar falonta ta taso da sauri ta tare su. Yau ƙanwa Ramata, kin cika alkawari kin zo min ko? Wannan kuma wace ce? ‘Yar uwata ce Sahura, wacce bukkar muke kusa da nasu. Ta ce, oke, to ku shigo ciki. Suka shigo falon suka zauna, Sahura tana kallon ƙauyanci a falon. Ita Ramata da sauƙi tun da ɗazu ta zo, sai Luba a kawo musu abinci da kayan marmari ko? Amma sai mu kasa cin abinci saboda amma sai suka kasa cin abincin saboda ba san shi ba. Suka sha kayan marmari dai tunda su waɗannan daman idan sun fito kiwo suna tsinka a jeji suna sha. Sai Luba ta ce, don Allah ku bani labari ko ku bani labarin samarinku, tunda na ga a garin nan kamar ku yara kuna da samari. Suka ɓoye kansu, kowace ta ɓoye kanta cikin inda ya kamata ta ɓoye a alaman jin kunya. Sai Luba ta yi dariya, au, ba za ku gaya min kunya ta kuke ji ko? Sahura ta ce, Ramata, kin ji mai kalangu ya fara a dandali ko? Zo mu tafi. Ramata ta miƙe, sai Luba ta ce, kai, ni ku tsaya ni zan bi ku dandali na ga yanda ake yi. Ramata ta ce, ai mai gari ba zai barki ba. Ta ce, saboda me? Matan aure ba sa zuwa gurin ai. Matan aure ba sa zuwa ne? Ta girgiza kai, a'a suna zuwa idan sun so nishaɗi. Ta kira hidimarta ta ce, yomin magana da mai gari. Ta risinar da kai ta ce, ranki shi daɗe, ai baya fada, ya shiga ɗakin hutawarsa. Yanzu nan na ga kamar ya shiga ɗakin. Sai Luba ta miƙe za ta shiga ɗakin hutawarsa sai gashi ya shigo. Nan da nan Ramata suka zube suka gaishe shi. Ya amsa musu da fara, ya ɗago kai ya ce, ya dai amarya? Cikin kyakkyawar lafazi ta ce masa, ina so in bi Ramata dandali na yi kallo. Ya ce, a amarya, ina ke ina zuwa dandali, ke zaman ki a gida. Cikin shagwaba ta makale kafaɗa ta ce, a'a, a'a, ni dai kawai ka bar ni na je, haba, haba don Allah ka bar ni na je.
Nan da nan sai ta tsumo mai gari cikin fara ya ce, "To to to to, so a tabarkalla, sako alƙibba ki tafi ko da hidimar ki, ga dogare biyu can sai su raka ki." Ta yi masa wani lafiyayyen murmushi tare da kashe ido ta ce, "Na gode, mai gidana." Nan da nan daɗi ya cika mai gari, ya kama washe baki kamar gonan auduga. Ta sa alƙyabbata ta fito, sura mata da hidima suka sa ta a tsakiya. Dogare biyu suna bin su a baya. Suna isa gurin fadawa suka buɗe fili suka dasa mata kujera ta zauna a kai. Mutane suka yi ta zubewa suna kwasar gaisuwa. Duk mutane suna zazzaune a ƙasa a gefunanta, can baya kuma maza da ɗaiɗaikun mutane su ma suna zanne. Yayin da a tsakiya kuma 'yan mata da samarinsu sai rawa suke yi. Sadauki yana ta leƙe-leƙen son ya gano Ramata. Aiko ya gano ta, ta ɗago kai suka haɗa ido. Ya kama tsalle yana dariya. Ta sunkuyar da kai tana murmushi cikin jin kunyarsa. Ga kunyarsu ta nemu can da sandunansu suna ta gabzar rake. Yana ta leƙen Ramata yana dariya, shi a dole ga budurwarsa a wajen. Kowane saurayi sai ya biya mai kalangu su shiga su yi waƙa da rawa shi da budurwarsa. Sadauki ya kawo mu mai kalangu kuɗinsa, ya ce ga Ramata can za ta zo ta yi rawa. Da Ramata ba za ta je ba sai Sahura ta ce, "Ki shiga don Tanimu ya san kina da wanda kike so, ko kya samu ya rabu da ke." Ramata ta riƙo hannun Sahura ta ce, "To mu shiga tare." Suka shiga rawa, aka sake sabon kiɗa, Ramata ta kama waƙa. Na rera muku waƙan ne? Ka tambalili masoyi, ka tambalili, ka tambalili ye, ni Ramata na gode Rabbana da yayo ni, ka tambaliye ya bani masoyi sadauki mai cikar imani, ka tambaliye Allah ya kawo aurenmu makiya su ji kunya, ka tambaliye. Kaɗan ne daga cikin waƙar kenan. A kada ku manta fa, daga bakin Abubakar Sadiq kuke sauraron wannan labarin mai suna A Yarda da Ƙaddara, kamar yadda na sanar da ku. To ai kuwa littafin dai sunan shi Yarda da Ƙaddara. To a aikuwa Sadauki yana jin wannan waƙar sai ya jawo abokinsa saurayin Sahura suka shigo tsakiyar fili cike da jin daɗi da nishaɗi. Far ransa yau Ramata ta furta tana son sa, har tana neman ranar aurensu. Shi ma sai ya kama waƙa, Arɗo yana amsa masa. Ni Sadau yaro ne, gode Rabbana da ya ganni, ka tambaliye. Ramata yarinyan kirki yar fara mai kyan sura, ka tambaliye. Na so ki Ramata gudan jini cikin jikina, ka tambaliye. Allah ya kawo aurenmu ki haifa min ‘'ya'yan tagwaye, ka tambaliye. Eh, ka tambali, ka tambali, ka tambaliye. Wannan kenan daga ɓangaren sa. Ai kuwa nan da nan Tanimu ya harzuka, ya rinka fesar da wani zazzafan huci daga bakinsa, ya zana sandarsa a ƙasa zai yi tashin hankali. Abokansa suka riƙe suna cewa, "Baka ganin akwai amaryan mai gari da dogarawa a wajen? Kana so a kama mu ne? Haka kawai a kulle mu? Kawai ka taho mu bar gurin nan." Sadauki yana waƙar yana leƙon idon Ramata, ita kuwa da ta ɗago kai sun haɗa ido sai ta yi murmushi. Ta sun koyar da kai cike da kunya ta ce, shi kuwa yana murmushi yana leƙen fuskarta har kuɗinsu ya ƙare. Wasu masoyan kuma suka shigo, su kuma suka ja gefe su huɗun suna zancen su. Sai Luba kuwa ta cika da nishaɗi. Tana ta dariya, ta ji daɗin zuwa gurin sosai gaskiya. Ramata ta dawo daga wajen zancen ta ce, "Amarya, taho mu raka ki gida, za mu tafi gida mu kwanta." Amarya ta taso, hidimanta ma da dogarawa suka rufa mata baya. Sai da su Ramata suka ƙara ta har gidanta, sannan Sailuba ta ce da dogarawa su raka su Ramata gidansu. Dogarawa suka ce, "An gama, ran ke daɗe." Suka raka su har gida sannan suka dawo. Mai gari ya kalli Sailuba ya ce, "Na ga kina ta farin ciki da nishaɗi, ba matsalar komai ko?" Ta ɗago kai cikin murmushi, "Haƙiƙa yau na samu kaina cikin farin ciki da nishaɗi, wanda rabona da na samu farin ciki irin haka tun ina makarantar bodin. Kafin a yanke min karatuna, Gaskiya yallaɓai, garin nan da daɗi, na ji daɗin zuwa dandalin nan domin ya wanke min duk wata damuwa da take a raina. Yayi dariya, haka nake so Sailuba, ina so na ga abin da zai saki nishaɗi. Na ganki cikin farin ciki tare da jin daɗi, tare da kwanciyar hankali a tare. Mai gari yana tariri ta amaryarsa, shi daɗi yake ji wannan shagwabar da take yi masa. Tare da marirecin murya da take yi, sai ya ji ya rasa inda zai saka kansa don murna tare da daɗi. To bai saba da hakan ba a wurin 'yan matansa da suke nan a gidan shi. Yana tarairayarta har zuwa makwancin baccinta, ai kuwa ya sha langwabe-langwabe da kukan shagwaba. Dan da safe ma babbar riga da naɗin ya cire ya kama tarairayar Sailuba. Tana ta narkewa tana yi masa shagwaba, ya rasa ina zai saka ta, farin ciki ya ishe shi da jin daɗi. Komai ta ce tana so da rawar jiki yake yi mata, abin da babu a gidan ma sai an samo shi. Wannan kenan takaitacce daga ɓangaren. To wannan ɓangaren kuma suna tafe zuwa kiwo jeji, suna tafe suna tsalle-tsallen su da wasannin su har suka iso bakin ƙoramar suna ciye-ciyen abin da suka tsinkayo a hanya. Suka ji an tsunguna a bayansu, a hankali suka waiwayo, Tanimu ne da abokansa guda biyu. Sahura ta razana iya razana, ta miƙe zumbur, ya daka mata tsawa ta koma ta zauna. Ita kuwa Ramata ko tsoro bata ji ba bare ta firgita, tana zaune inda take. Tanimu ya ce, "'Yar rainin hankali, na gaya miki ina son ki, har wani dandali kike shiga tsakiyar fili kina yi wa wani waƙa a gabana ko? Saboda ni kin raina ni ko? Gani ni dan iska ko?" Ta ce, "To me zan yi da kai? Na ce ma ba zan aure ka ba, dole ne? Wai ana so dole ne? Na ce maka ba na son ka, ka fita harkata, ba na son ka, ba na son ka." Ya nuna kirjinsa da hannunsa ya ce, "Ni kike ce ma ba kya sauna? Ni za ki wa waƙa ba wancan sillan karyan banza ba. Bari ki ji maganar da nake gaya miki." Buɗan bakin da ta ce, "Taɓe jan ni?" Ta murguɗa masa baki. "Allah ya sauwaƙa wallahi." Ya ce, "To ni kike murguɗa baki ko? Aradu ba dan tsananin son da nake miki ba, da sai na danna kanki a ruwan nan har sai na ga kin daina numfashi. Za ki raina min hankali?" Babu tsoro ko fargaba a cikin zuciyarta ta ƙara murguɗa masa baki. Abokinsa ya ce, "Mu ƙaddamar da su kawai mu gudu, waye ta san mu daga cikinsu?" Tanimu ya yi dariya, "A a a a a a, mu ƙyale su. Idan na ƙaddamar da ita da wa zan zauna? Ita ce fa farin cikin rayuwata, dan kawai tana share min ne. Amma abin da zan gaya miki, baki da wani miji sai ni. Kada ki wahalar da kanki, dan duk wani zagaye-zagaye da zaki gama, sai kin zago inda nake, ni nan ni zan aure ki, ki ajiye wannan a ranki." A zuciyarta ta ce, "Allah ya sauwaƙe, Allah ya min tsari da baƙar aniyarka." Tanimu ya ja abokansa suka tafi. Suna tafiya Sahura ta kamo hannunta a cikin tsoro tana haƙi. "Ramata, ta son mu bar wajen nan, kada su dawo su cutar da mu, kin ji?" Ta ƙwace hannunta, "Ba su isa komai ba, ba abin da suka isa su yi mana, muna tare da Allah, Allah ne zai tsare mu." Sahura ta ce, "Haka ne, amma Allah ya ce ka tsare kanka sai shi ma ya tsare ka." Ramata ta tariyo ta so ta kaɗo shanu suka yo gida. Sahura dai cike take da tsoro, Ramata kuwa ko a jikinta, dama ita ba ta da tsoro kuma jaruma ce a ko'ina. Suna dawowa gida Sahura ta shige ɗakin su, Ramata ta shigo ta ce, "Taho mu tafi gidan mai gari ko?" Sahura ta ce, "Aradu babu inda za mu ni kuma fita. Na je mu kuma haɗuwa da Tanimu su je su kar mu, wallahi babu inda za na je, kin ji Aradu na hiɗi miki." Ramata ta kama dariya ta ce, "Sai ki zauna matsoraciya kawai, ni na tafi. Anya Ramata ba za ki haƙura da zuwa gidan mai garin nan ba, ki yi zaman ki a gida. Ni fa ina tausayi fa, kada fa tsautsayi ne fa." Ta ce, "Ni sai na je gaskiya." Ta juya ta yi tafiyarta. Tana yin sallama sai Luba ta tare ta da murna. "Zo ki zauna nan kusa da ni na karanta miki labari." Tana zaune sai Luba ta fara karanta mata labari a fili. Wani littafi ne mai suna Jarrabar Rayuwa. Sai Luba tana karantawa Ramata. Ramata ta rinka hawaye don jin labarin Mairo. Gashi dare ya so mai yi, amma ta kasa tashi ta tafi don ba ta son a bar labarin. Ramata ta ce, Ni ma da na iya karatu da sai na tafi da shi ni ma na karanta, na ji yanda za su ƙare. Sailuba ta ce, in kina so sai a rinka koya miki ai. Ta ce, kuma in kin koya min zan iya? Za ki iya mana, ni ma ba da koyo na iya haka ba, kuma gashi na iya ɗin. Ta ce, to dan Allah ki koya min ni ma na iya, kin ji? To zan koya miki. Ramatu ta miƙe za ta tafi, sai da Sailuba ta sa hidima ta guda biyu da dogarai suka raka ta har gida. Tun daga lokacin Ramatu take zuwa gidan mai gari Sailuba tana koya mata tun daga A B C D E F G H I J K to Z har su A E O U A A E O U. Ta fara koya mata yadda za ta haɗa baƙi, ta fara haɗa reshunan baƙaƙe, sunaye masu gajerun kalmomi, ta fara yi iya ƙoƙarinta da dabur-dabur, sai gashi ta fara iya karatun Hausa, har ta fara koya mata ABCD a kalman Turanci tana iya, sai ta fara nuna mata yadda za ta haɗa word, kalmomi, har ta san grammar, wato nahawun Turanci. Ta sanya part of speech, sassan magana, ta sa noun wato suna, pronoun wakilin suna, adjective siffatau, verb aikatau, adverb bayanau, conjunction mai haɗawa wato mahaɗa, interjection alamar motsin rai, preposition harafi, duk ta san su, ta san amfanin su. Tuni Ramata ta daina zuwa kiwo, kullum tana gidan Sailuba tana ɗaukan karatu. Ba ta tsaya iya na boko ba, har da su hadisai, ƙawa'idi da sauransu. Alƙur'ani kuwa dama ita ta yi nisa sosai, tunda kullum babanta yana koya mata, yana kuma yi mata ƙari. Maganar su da Sadauki ta yi nisa domin duk wani abu da ake buƙata na aure ya kawo. Har an sa rana, saura sati 3 za a haɗa da Sahura a tare auren. Sai dai Sahura da yake bayan Ardo akwai Jatau da ya kafe shi ma yana santa, to dole sai an yi shaɗi, wanda in yayi nasara shi za a ba wa auren. Ita kuwa Ramata da yake bata ba wa kowa fuska ta tsaya da ita da shi ba, ya Sadau ba wani shaɗi da za a yi a kanta. Yau dai yau ana ta shirye-shiryen shaɗin auren Sahura tsakanin Ardo da Jatau. Kowanne a gidansu an dafa shi, an tsuma shi iya tsuma iya tsume. Filin ya cika iya cika, mutane sun zagaye wajen, an buɗe fili iya buɗe fili. Ardo ya shiga yi wa kansa kirari, ya juya gabas, ya juya yamma, ya juya kudu, ya juya arewa, yana ta yi wa kansa kirari iya kirari. ‘Yan uwansa da masoyansa suna ɗaga masa hannu tare da yi masa kirari, suna ta ƙara ziga shi. Ya cike sandarsa sama, ya ƙara haɗe ta a ƙasa, ya harɗe ta da ƙafarsa ɗaya, ɗaya tana ajiye ta a ƙasa. Ya riƙe sandar tasa da hannu ɗaya, hannun kuma ya miƙar da shi sama. Jatau ya shiga shi ma ya gama wasa kansa da kirari kamar yadda ɗan uwansa ya yi ihu, ya tsalle, ya dire, sannan ya fara zubawa Ardo bulala har ya gama. Ardo yana shaye kam, ko motsi bai ba har ya gama, yana tsaye kyam, ko mai kyau bai yi ba har ya gama zandame mai bulalar tasa. Yan uwa da dangi da abokai suka rinka murna suna hargowa har aka dakatar da su. Jatau ya shiga tsakiyar filin ya gama wasa kansa da yi wa kansa kirari, ya tsaya cak. Har ya shigo ya yi wa kansa kirari, ya wasa kansa, sannan ya fara wulwula bulalarsa cikin ƙorewa, ya fara zubawa Jatau. Ai kuwa rabi ba a yi ba Jatau ya zube a ƙasa yana numfarfashi. Ai kuwa waje ya tsaya ya kaure da murna da shewa. Abokan Ardo suka shiga filin suka ɗaga shi sama ana kiɗa, ‘yan uwa suna tsalle da murnar samun nasarar ɗan uwansu. Daga nan aka rungume su da biki. Washe gari da safe ‘yan matan amare da amare suka tafi wanka wajen rafi, suna ta wanka suka ciccire kayansu suka shiga cikin ruwa, suna cikin farin ciki da nishaɗi. Sun iya iyo sosai, don gaskiya 'ya'yan Fulani ba magana ba, yadda ka san 'ya'yan kifi haka suke da a babbar murya tana kallon na ce 'ya'yan kwali to ba zan faɗa ba. A ya za a yi faɗi 'ya'yan burari ai sun yi ruwa ai, kawai kauce kawai. Duk da dai an ce da Allah da Nabi Sadiq ka daina ambatan bare bare a cikin littafinka, wai ta yaya za a yi ne a raba Ɗan uwa da ɗan uwansa, ai kuma kun san wannan abun da kamar wahala. To in aka raba ni da bare bare, da wa za a haɗa ni? Ni dai ina yi tambayar nan dan Allah, duk mutane suke son su raba ni da bare bare, to in kuka raba ni da bare bare, da wa za ku haɗa ni? Ku faɗa min da waɗanda za ku haɗa ni. In kuka kawo wasu za ku haɗa ni, shikenan, sai ku raba ni da bare bare, na amince. Ko su bare bare ba sa sauna, na ji, to shikenan, ku zaɓi wanda za ku haɗa da shi, shikenan, sai na daina son ku, sai na daina ambaton ku, sai na daina kiran ku. Tunda haka kuka zaɓa, wasun ku suka zaɓa, shikenan. Amma ni kan dai gaskiya bana da mutanen da zan kira a cikin littafi wanda sun mini rana kuma suna kan mini rana, kuma abokanan wasana ne, kuma ƴan uwana ne, kuma ina son su, kuma ba zan daina son su ba. Saboda haka nan Allah ya haɗa jinina da su. Tun ina yaro na ina wasa da bare bare, tun ban san su abokanan wasana bane, ina wasa da wasun su, saboda ba sai na faɗa ba, sirrina ne. Shikenan, sai da suka yi suka gama, suka shiga lambun mutane, suka rinka ciro kayan lambu, sannan suka haɗo shirginsu suka taho. Suna tafi suna ɗan kaɗa rawa dai, suna ɗan yin abin da ba za a rasa ba. Ramata ta tsaya kaɗo mangoro, suka ɗan yi gaba suka barta, duk da ba nisa suka yi mata ba, ta ɗaga sandar za ta doka kenan. Ta ji an riƙe, tana dubawa ta ga Tanimu, gabanta ya faɗi, sai da dake bata ji tsoro ba, ta ce, "Sakar min sandata." "Wai kai ina ruwanka da ni ne? Na ce ka daina shiga harkata, ana yi dole ne?" Ya ce, "Ina mai baki shawara da kada ki bari a ɗaura miki aure nan gobe. Ki kiyaye, amma idan kin ƙi ji ba kya ƙi gani ba." Ya bi ta kan bishiyar, ya kama wannan reshen, ya dirka kan wannan bishiyar, ya kama wancan reshen, har yayi nisa yana tafiya kan bishiya. Ramatu ta kwasa da gudu ta tarar da abokan tafiyarta, suka zo gida suka hau shirin yin gaɗar biki a dandali za su yi. Ana ta shirye-shirye da kwalliya. Sai Luba ta ce, a gyara wannan gurin, a masa shiri mai kyau. An sa wa Sailuba kujera ta, an shimfiɗa mata tabarma a daidai inda za ta zauna. Masu kalangu suna ta tsakiyar fili, amare da ƙawayensu da samarinsu duka suna zazzaune akan tabarman da aka shimfiɗa na ɓangaren amare. Haka dangi da yan uwa ma suna nasu ɓangaren. Mai kalangu ya fara kiɗa, ‘yan mata suna ta rawa. Daga nan aka canza kiɗa. Ramata ta fito cikin fararen kayan saƙi mai kyau irin na Fulani masu adon baƙi. An yi mata kitson doka yadda ya kamata. Jelolin kitson sun zubo, duk an yi musu ado irin na kitson Fulani. Ta ɗaura dutse a goshinta, wuyanta da kunnenta sun sha dutse da aka yi masa shiri mai kyau. Haka hannuwanta sun sha awarwaron roba masu kyau. Ta tsaya a fili ta fara rera waƙa ta cikin murya da kunya irin ta Fulani. Ƙawayenta suka shiga rawar suna yi mata amshi. Ayye nanaye, ayye, ayye nanaye, salamu alaikum ƴan uwa, ƙawaye na, dangi na gari. Ayye, ayye, ga sadauki, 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 sarakin raina. Shi ne na bawa raina, shi ne na bawa raina. Ayye ga sadauki, shi ne ya dace da ƙaunar raina. Ayye ga sadauki, sadaukin ruhina, taho ya je masoyina. Sadauki ya biyo ta filin rawar, ya amshe waƙar da cewa, a hayye gara mata zinariya a cikin mata, a hayye gara mata basarakiya a raina, a hayye gara mata tauraruwar mata, sarauniyar mata, ni sadauki na yi maza na maza zarra, na yi dace da Ramata ramatuna. Nan da nan sai Luba ta farke sabbin yan biyar biyar rafa ɗaya ta rinƙa yi musu liƙi. Mai kalangu fa sai ƙara zaƙin ganga yake ya ga ruwan kuɗi. Ya saba da ₦10, ya saba da ₦10 da dai sauransu wanda 'yan budurwaye suke bashi, to yau kuma ya ga ruwan kuɗi kamar daga sama. Su masu kiɗa kawai suka fara canza kiɗa ana shagali. Idan mace ce ita kaɗai ma biyar za ta basu, yanzu kuwa ga an farke bandir ɗin biyar ana ta yi masa ruwan ta. Lalle yau sun zo biki, tabbas yau ne ake biki. Haka aka sha rawa da kiɗa har aka tashi. Da safe za a yi ɗaurin aure, su dinga mai Su gidan mai gari angwaye sun taho da tawagar abokansu, don iyayensu ma sun riga su zuwa wajen bikin. Suna tafiya suna ta zarba da sauri ba ƙaƙƙautawa, sai kawai ji aka yi Sadauki ya ƙwala ƙara ya zube a ƙasa. Gaba ɗaya suka rikice suna jijjiga shi. Lafiya Sadauki, menene, menene? Ya dafe ƙirji yana ta kakari. Sannan aka jijjiga shi suna tambayarsa don ba su ga abin da ya same shi ba. Kafin su yi wani yunƙuri har ya mutu. Gaba ɗaya suka ɗaura hannu a ka suka hau salati suna sallallami. Wasu suka hau salati, wasu kuma suka rugo ƙofar gidan mai gari suka kwasa musu mutuwar Sadauki. Gaba ɗaya jama'a suka miƙe suna salati, suka nufo wajen gawar suka ɗauka suka yi gidan mai gari. Wajen ɗaurin aure sai zama ya koma gun zaman jana'iza. Gwaggin Sadauki tana zaune cikin jama'a suna ta aikin tuwon biski da miyar taushe. Kamshi ya cika gida ta ƙanin Sadauki da abokansa sun fito a gigice. Mata suka yi cirko-cirko suna tambayar lafiya, lafiyar ku, me ya faru, jama'a me ya faru? Gaba ɗaya a rikice, wasu koke-koke suke. Suka rinka haki suna in dai har maganar ai suna cikin tafiya ne Sadauki ya ƙwalla ƙara ya faɗi ƙasa yana dafe ƙirjinsa. To me ya same shi? Wallahi ba mu sani ba. To ku kawo mana shi gida mu yi masa jiko mana. Ai Sadauki sai haƙuri domin ya riga ya yi mu gidan gaskiya. Gaba ɗaya gidan ya hautsi ne da salati da koke-koke. Ina gawarsa? Tana ina? Tana ina? Tana can ƙofar gidan mai gari ana yi masa sutura. Gidan biki sai ya rikice ya zama gidan koke-koke. Sahura da Ramata suna cikin ƙawayensu, inda ƙawayen nata suna ta buga ƙwarya, suna ta rinka ɗiban masakan guda biyu yana haɗawa, suna daɗi, suna ta waƙe-waƙensu da rairaye. Iyayen kuma suna ta girke-girken aure. Ga maƙotansu suna ta shigowa da ka bakin tuwo ko bakin fura da dai sauransu. Abubuwa kowa wacce take da shi shi take kawa. Nan ma yaran Fulani ne maza da 'yan matasa suka shigo gidan da gudu suna cewa ku daina wannan kiɗe-kiɗen domin ana tafiya Sadauki ya faɗi ya bar duniya yana ihu. Ba a san me ya faru da shi ba. To ga dukkan alamu dai ya san dare kuma ya mutu. Yana ƙofar gidan mai gari ana yi masa jana'iza. Gaba ɗaya gida sai aka hau kururuwa da salati. Ramata kuwa jin wannan mutuwa da ta Sadauki ta yi, ai sai ta ji kamar wadda aka buga wa guduma a ƙirji. Sai ta sankame jama'a, sai aka yo kanta aka rufa ana ta kiran sunanta ana jijjiga ta. Ƙawayenta kuwa suna ta ihun kuka. Nan suka rinka shafa mata ruwa ta farko, daga ta farkon kanta har ta saman har ta can ƙasa. Aka ta shafa mata ta fiska ko ta ina, suka yi ta jike-jike ta suna ta ɗura mata wasu magunguna da sauransu. Ƙofar gidan mai gari tuni an gama haɗa Sadauki, an yi masa sallah, sun ɗauke shi sun kai shi kushewarsa. Sai bayan da aka dawo ne aka ɗaura auren Sahura da Ardo. Sai aka ci gaba da zaman makoki, babu shagali, babu maganar badarin biki. Malam Sambo mutuwar taɓa shi yayi kamar shi ya haifi Sadauki, don ya san ‘yarsa tana son Sadauki, saboda yanda jama'a da yawa suke nuna suna son ta taƙi ba wa kowa fuska, bare ma ta tsaya da shi. Sadaukin nan shi kaɗai ne ta amince da shi. Yayi tagumi, yayi tagumi kamar yadda ka san ‘yarsa ce ta bar duniya. Haka baban Sadauki yayi jigum yana tunanin menene ya samu ɗansa, ko da ma ya tashi da ciwo ne ba a sani ba. Wai yau ranar ɗaurin auren Sadauki, a ranar kuma ya mutu. Allah mai iko, yanzu shikenan babu Sadauki, ya tafi kenan, ya bar duniya. Ayya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka dai ya ta yabawa shi kaɗai yana ta rayawa. Haka can sa Sadauki sai aka bar maganar biki aka kama zaman makoki. Gwaggwaransa tunani take me ya samu ɗan Sadauki ya mutu yau ranar aurensa, wato gwaggonsa kenan. Tana ta faman shafe ido, jama'a na ta yi mata gaisuwa da ba ta haƙuri saboda yanayin rayuwa. To dukkan wanda ya mutu kwanansa ne ya ƙare. Gidan su Ramata suka kwaso abinci su da 'yan biki suna suka taho suka samu Sadauki domin karɓar gaisuwan Sadauki da zana'ida. A ranar aka lulluɓa Sahura aka kai ta gidan mijinta wato Ardo. Can gabanta su rigar an sa mata gadon ƙarfe mai kumfa, wato an sa mata ƙaramar koba ta fameka, an ɗora mata Fanteku a kai cikin famekar an jera mata tasoshi, sannan an jera mata languna a cikin ragaya da suke lilo a tsakiyar ɗakin. An yi mata adon ƙwaryaye da lunduna masu zane a jikin bango. Sai Luba ta sai mata ledar tsakar ɗaki ta gudumawarta. An shimfiɗa mata ɗakin da labulaye, ɗaki ta yi kyau fa iya kyau. Ga ƙaramin gadonta na kara an jera shi a gefe, an kwantar da shi, an masa shimfiɗa mai kyau. Gidan sa da zagaye yake da dangar kara. Bukkoki ne a waje tun farare, ba kamar ɗakunan su Ramata ba. Ɗakin Sahura ya yi kyau iya kyau. An yi sadaka bakwai, kowa ya fashe, an bar waɗanda abun ya shafa da baƙin mutuwarsa. Ramatan mutuwar ta shige ta sosai, abun ya buge ta, kullum tana zaune shiru jugum. Babanta da innarta suka yi ta yi mata nasiha da bambaki, abin kuma ya shige mata. Sai Luba ta yi ta aike za ta shirya ta tafi, ta yi sallama ta shiga falonta. Sai Luba ta tare ta, "Sannu Ramata, duk kin sa abun a ranki kin rame, alhalin damuwarki ba za ta dawo da shi ba, haƙuri zaki, kin ji?" Ta ce to. Ta ce to zo mu ci gaba da karatunmu inda muka tsaya ko? Ta ce amarya, dama littafi kika karanta min mai daɗi shine zai fi tafiyar min da damuwata. Kin ga in kin karanta min labari mai daɗi sai ya fi tafiyar min da damuwata. Kin ga idan dare yayi sai ki bani na tafi da shi gida, sai na ƙarasa karantawa a gida ko? Sai Luba ta ce haka ne, amma na ce ki daina gaya min amaryan nan, ba na so. Ba gwanda ki dinga gaya min sunana ba? Ramata ta yi murmushi, wallahi kunyar ki nake ji, kunya nake ji, ba zan iya faɗar sunanki ba. Ta ce to shikenan, ki ringa ce min anti. Ta ce anti, ati? Ta ce a'a, anti fa za ki ce. Ati? Ta ce a'a, anti na ce, kamar mai koyon magana, haba dan Allah. Shikenan ta kira ta da anti. Ramata ta he rafi ta ɗauko tulu. Wannan kenan. Ramata ta ce rafi, ta he rafi ta ɗauko tulunta aka tana tafe tana waƙe-waƙenta. Sai ta hangi tawagar wani malami da almajiransa sun taho a ƙasa da matarsa. Malamin nasu sai jagai guda biyu da suka loda wa kaya. Ta mai da kanta gabanta ta ci gaba da tafiya har ta zo gida ta sauke ruwan, tana sauri ta kama wanke 'yan koransu da ƙoƙunansu da tukunya ƙasarsu ta girka. Amin ta girki. Sauri take ta gama abin da take da wuri za ta je gidan Sahura. Tana wake-wakenta ta yi wanke-wanke, ta ga tawagar malamin nan da almajirai sun iso kusa da su suna sauke kaya. Sai ta ga ashe har da mace da goyo a bayanta da wata yarinya an sauke ta daga kan jaki. Nan da nan suka sauke kayansu. Matar ta zaro tukunya ta ƙasa, almajiran nan suka haɗa mata murhu ta ɗaura girki. Malam da almajiransa kuwa sun tafi ɗebo karare da za a ɗaura wurin kwana. Matar ta ƙaraso gurin Ramata ta ce mata sannu Ramata. Ta ce yauwa, sannunku da zuwa, ya hanya? Mata ta ce lafiya lau. Ta ce ke kaɗai ce? Ramata ce a'a, da innata tana ɗaki. Matar ta ƙarasa ƙofar ɗakin innar ta yi sallama. Innar ta amsa mata, ta ɗago labulen ta shiga. Inna ta miƙe tana cewa lale lale, baƙuwar mu, baƙuwa muka yi ko? Sannu da zuwa ko? Sannun ki da zuwa. Ta yi saurin shimfiɗa mata tabarma na karaune ta zauna, ta kwanto ɗan bayanta ta shimfiɗe shi da yake ya yi bacci. Inna ta ce ina wuni? Suka gaisa, ta ce mata daga ina? Ta ce mu matafiya ne, ‘yan yawon almajirai ne, muna yawon karatu ne, shine muka sauko a nan za mu ɗan zauna kafin mu wuce gaba. Ta ce ayya Allah sarki, ashe ‘yan uwa muka samu, barkanku da zuwa. Ta kawo mata ruwa ta sha. Yarinya da aka sauka daga kan jaki ta ga inda babarta ta shiga, ita ma sai ta kama binta. Babarta mai suna Inna Wuro ta bata ruwan ungusha. Inna ta kamo ta tana murmushi ta ce ya sunanta? Ta ce mata sunanta Jume. Inna ta ɗauko musu damammiyar fura da nono ta kawo musu, suka sha suka ƙoshi. Inna Wuro ta yi godiya ta ce Allah ya saka da alkhairi. Inna ta ce zo mu je gurin abokiyar zamana da muka zo rana ɗaya da ita. Suka shiga ɗakin iya, ita ma ta karɓi Inna Wuro da jin daɗi da murna, ita ma ta kwaɗanta musu kayan to da kuli. Inna Wuro ta ce mun ƙoshi, bari na miƙa wa iyayen Jime su ci kafin na gama girki ko. Ta fita da shi ta kai wa ‘'ya'yanta maza guda biyu, ‘'ya'yan Jume ne da Ilu da Iro. Suka karɓa suka kama ci. Inna Wuro ta ci gaba da aikin girkinta. Malam Sambo da baban Sahura suka taimaka wa su malam, sai gashi sun tashi ɗakuna na kara ‘'yan bukokinsu ɗaya ɗaya nasa da matarsa da ƙananan ‘'ya'yansu biyu, ɗayan kuma na almajiransa da su Iro da su Ilu. Tuni Inna Wuro ta ga motuwanta da miyarta duk sun ci sun ƙoshi sun hau baccin gajiya. A Ramata kuwa tuni ta gama aikinta, ta shirya ta tafi gidan Sahura. Sahura ta tare ta da murna, ta kawo mata fura da nono da kuma tuwo da miya. A Ramata ta ce, to wannan ne kike so na fara ci? Ta ce duk wanda kika gaya miki ki fara ci. Ta ce haba, sai ka ce mai cikin zani. Haba, in ba mai cikin zani ba wa zai cinye abincin nan? Ta fara shan fura. Ardo ya yi sallama ya shige ya ce, a'a, yau ba ƙwace da mu, lale lale, sannan ki da zuwa. Sahura ta durƙusa ta yi masa sannu da zuwa, ya miƙa mata rogo da gyaɗa. Ta ce an gode. Ta kawo masa ruwan sha. Ramata ta ce, ango ango ango, kana jin daɗin kafa, ya amaryar tamu? Ya ce ai da ganinta kin san tana lafiya lau. Da yanzu ke ma kuna ɗakin ku ke da abokina. Ya goge fuska. Allah ya ji kan Sadauki, Allah ya ji kan Sadauki, Allah ya masa rahama. Ta tashi ya fita yana goge ido. Tuni zuciyar Ramata ta karaya, ita ma sai ta kama kuka. Sahura ta rinka rarrashinta tana ba ta haƙuri. Ramata ta ce kin ga wannan yana daga cikin abun da yasa ba na son zuwa gidan nan. Don dole na san sai na tuno da Sadaukina. Sahura ta rarrashe ta ta yi shiru. Suka ci gaba da dama hirarsu har ta ba ta labarin sababbin maƙotan da suka yi yau ɗin nan. To yayin da take ba ta labari, ni kuma zan tattara yanawa yanawa ko matsayina gaba ɗaya na ba ku guri. Yayin da idan na ba ku guri sai in ce mu haɗa a littafi na gaba. Amma kamun nan dai bari na ba ku labarin, ai har wata suna ce labari. To ba labari zan ba ku ba. Mutanen Mubi da kuke tambayan adireshin da ake tura littafi a cikin garin Mubi da ma kewayenta gaba ɗaya, idan kun tashi za ku iya tunkarar wato kasuwa. Idan na ce bakin kasuwa, opposite gidan saman Alhaji Yawale, Ya Baba Communication Center. Bakin kasuwa na cikin garin Mubi, opposite gidan saman Alhaji Yawale, Ya Baba Communication Center. In ƙara maimaita muku, idan ka taho bakin kasuwa opposite gidan saman Alhaji Yawale, Ya Baba Communication Center, a nan wannan Ya Baba Communication Center ɗin idan kuka tambaya ko baki gane ba, in dai kika zo bakin kasuwa gidan saman Alhaji Yawale, ko tambaya kika yi daidai ta ina gidan saman Alhaji Yawale yake, za a gaya miki. Wato daga kin fito kamar in kin hauro wuro gude kika shigo kasuwa, hanyar da zaki gangara idan zaki fita ki kasuwar buhu kenan. Idan dai zaki fita daga kasuwan, ko kawai dai in kuka tambaya ba za a gaza wanda ya sani ba, saboda kun gani ba ɗan garin ba ne, amma dai na taɓa zuwa gurin sau ɗaya. A bisa wannan duk wasu littattafanmu idan kuka zo gurin ko babu sai ku ce ya kira Sadiq namiji ya tura masa, zan tura mishi. Duk abin da kuke nema mutanen garin Mubi da ma kewayenta ku nema a gurinsa, saboda adireshin da kenan muka samu inda za mu rinka sauke muku littattafai hankali kwance kuna samu ci gaban littafi. In dai ba ku samu a gurin sa ba, to ku ce ya tambaye mu, in ba mu yi ba, in mun yi kuma zai samu kamun nan mu gama sai ta komai. To in dai ce muku babu kawai babu, amma mun fi son mutane su fara zuwa gurin shi saboda bai saba tura littattafai ba. Idan dai ya saba turawa daga nan zai a ringa bashi littattafan, saboda ya ce shi dai kawai an bashi dai a yi kwatance da wurin shi, in ya ga mutane suna zuwa sai ya kama yin inda za a ringa tura masa ko daga ina ne. To saboda haka mutanen Mubi ga inda yana da littattafai, ba wai bai da shi ba fa, amma akwai waɗanda haka dai da sauransu, yana iya littafi sai sati ɗaya da sakewa tukun ya samu. Kun ga kenan ya kamata a ranar da aka sake ne ya samu. Wannan kenan. Sauran adireshi kowanne da kuke ji, to ga masu sha'awa fa su ma ƙofa buɗe yake, inda kuke tura littafi za ku iya yin bayani, sai ku turo adireshi tare da an yi magana da shi sai a yi ma mutane saura adireshi.
Inda ya dace a garin ku, ku da kanku za ku zaɓa.